Shiri ne da yake tattaunawa da jigogi manya-manyan mutane a wannan ƙasa tamu ta tarayyar Najeriya, waɗanda suka haɗa da manya-manyan ma'aikatan gwamnati, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, attajirai, sarakuna da manya-manyan malumanmu na ɓangarorin daban-daban. Wadda a yau cikin yardar Allah mun yi sa'a muka yi babban kamu na MD na Mortgage Bank, wadda kusan al'ummar Najeriya kusan duk ta san shi saboda irin ƙoƙari da yake yi da kuma canje-canje da ya kawo a ma'aikatar tasa da yake shugabanta a yanzu haka, wato Alhaji Ahmad Musa Ɗangiwa, wadda zan so mai girma MD kai da kanka gabatar da kanka a masu kallonmu da sauraronmu.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Architect Ahmed Musa Ɗangiwa, ni mutumin Kankiya ne a jihar Katsina. Na gode.
To alhamdulillah, duk da haka, duk da iya misali sanin gari kawai, na san mai kallo zai so ya ji yaya aka taso, ma'ana dai kamar ɗan takaitaccen tarihi.
To alhamdulillah, ni dai an haife ni kamar yadda na faɗa a garin Katsina aka haife ni. A lokacin mahaifinmu yana aikace-aikace garuruwa da yawa. Na yi firamare cikin ikon Allah guda bakwai a jihar Katsina.
Allahu Akbar.
Saboda tashin mahaifinmu da aka yi ta yi daga wannan gari zuwa wannan gari.
Haka.
Allah ya sa muka ƙare a Kankiya, nan mahaifan mahaifinmu kenan.
Haka.
Daga nan na yi secondary school Sardauna Memorial College. Wata babban makaranta ce wadda aka gina sanadiyar Sheikh Abubakar Gumi da shi da Sardauna sun je ziyara a Kuwait.
To.
Sheikh Sabah ya ba da gudunmuwa ta maƙudan kuɗi.
Na'am.
To ganin shawarar da ba shi Sheikh Gumi ya ba Sardauna, sai aka zo aka gina wata makaranta ta secondary aka sa mata Sheikh Sabah College.
To.
Aka yi primary ita wannan ta Sultan Bello.
Haka.
Kuma aka ci gaba da aikace-aikacen addini.
Haka.
Bayan na gama Sardauna, na je na yi makarantar share fagen shiga jami'a ta Zaria.
Haka.
Ita ce wadda ake kira Katsina College of Arts, Science and Technology. 1980 zuwa 82 nan na ƙare. Sannan na shiga jami'a 82 zuwa 85, na karanta karatun zane-zanen gine-gine, wato architecture.
Haka.
Shekara 3 na digiri na farko, kuma na ƙara biyu, na shekara 2 na ƙara na mai masters.
Na'am.
Bayan na gama na je na NYSC Calabar, na dawo kuma cikin ikon Allah a lokacin ne aka ƙirƙiro jihar Katsina.
Haka.
Ana ƙirƙiro ta, aiki ya zamanto bai da wahala.
Haka.
Aka bani aiki cikin wata 2 na samu aiki kala biyu a cikin jihar Katsina. Nan ne wata ɗaya na ji ba daɗi, na koma na wuri ne wata ɗaya.
To.
Duk da haka kuma na ga bai mun ba, na tsallako na dawo Kaduna. Nan na ci gaba da aiki a kamfanin zane-zane da taswirar gine-gine a nan Kaduna, Triad Associates.
To. Na'am.
Sai da na shekara 6, cikin shidda nan Allah ya taimake ni na kammala duk wani abin da zai maida ni cikakken architect. Wato na zama ƙwararre kenan.
Haka.
Na jarabawa, na samu seal, na zama chartered architect.
To, ka samu takarda an yarda da kai a matsayin ƙwararre.
Eh, to a lokacin ina neman in buɗe nawa, sai kuma wata dama ta zo ta Sahel Mortgage Bank.
Haka.
Alhaji Abba Musa Rimi shine chairman, tsohon gwamnan jihar Kaduna ta tsohuwar Kaduna. Shi ya ɗauke ni ya kai ni wajen Alhaji Sani Zangon Daura, aka bani aiki a nan Mortgage Bank, Sahel Mortgage Bank.
To. Haka.
1994 ne sannan an buɗe sabon wannan wuri. Aka buɗe aka bani na shekara 2. Cikin shekara biyun nan na yi rising har na zama manager Mortgage Banking Division.
Haka. To, ikon Allah.
Daga nan ne gaskiya Allah ya taimake ni na buɗe kamfuna. Na buɗe kamfanin zane-zane Triad Associates.
To.
Na kuma buɗe kamfanin gine-gine a Jalo International.
To.
Ina kuma yin consultancy kan agriculture, shine Kanya Consultants Limited.
Haka.
Wannan wuri na zanna har lokacin da Muhammadu Buhari shugabanmu ya bani wannan aiki na Mortgage Bank.
To, haka.
A cikin wannan shekaru ne na samu na shiga siyasa, na fara hidimar siyasa.
To, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wadda dai a yanzu kenan ana wannan ma'aikata da mai girma shugaban ƙasa ya baka.
Eh, na cika shekara 5 yanzu a wannan ma'aikata.
Haka.
Sauran bai fi kwana 12 ba in gama wannan tenure wadda aka bani na shekara 5.
To, alhamdulillah, alhamdulillah. To, wannan dai kam lalle mai girma MD ya taƙaita tarihin na san ƙwarai da gaske. To, mai girma MD, tun da ka yi magana gashi kai ne yanzu MD na wannan banki ta Mortgage kenan ta ƙasa. To, a kwanakin baya akwai abubuwa da muka ji na kamar ba da rance na kusan miliyan 370 har ma da wani abu a 'yan Najeriya. Wadda a baya kusan sai in ce ni dai kamar ko da mu da yawa-yawan al'umma ba mu taɓa ji an yi wannan tsari ba na ba da wannan tallafi sai a lokacinka.
Me ya baka wannan, wani tunani misali ka yi ya sa kuka ƙirƙiro da wannan tsari ɗin wadda da babu shi, a zatonmu da babu shi?
Na'am. To alhamdulillahi, abin da dai zan fara faɗan menene asalin ƙirƙiro ita Mortgage Bank.
To haka.
Dama can akwai wani banki da ake cewa Nigerian Building Society.
Haka.
Tun 60 sadda aka ba mu independence, sadda aka ba mu 'yancin kai.
To. Haka.
An ƙirƙiro Nigerian Building Society tsakanin gwamnatin Najeriya da gwamnatin Eastern Nigeria.
To haka.
Ana ba ma'aikatan gwamnati gina gidaje da sauransu.
Na'am.
Zuwa lokaci da ya tsawo zuwa 1975 lokacin Murtala Obasanjo, sai kuma aka mai da sunanta Federal Mortgage Bank.
Haka. Okay, na'am.
To a lokacin Federal Mortgage Bank, a lokacin tana gina gidaje ne ga ma'aikata kuma ta ba su bashi su gina gidajensu.
To.
A lokacin sai aka ga cewa gwamnati shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar sai aka ga gwamnati ina za ta rinƙa samun maƙudan kuɗin nan ta ba da a ce mutum cikin shekara 20, 30 ma zai biya.
Haka.
To kuɗin sai suka yi ma gwamnati ƙaranci, ta ya za a yi su abun sai aka ƙirƙiro da wani asusu da ake ce ma National Housing Fund.
To.
A 1992 aka ƙirƙiro shi.
Na'am.
National Housing Fund shine asusun ba da lamuni ne ga 'yan Najeriya.
Haka.
Cewa duk wani ma'aikaci ɗan Najeriya wanda ya kai kimanin shekara 18, da ma'aikaci da wanda ba ma'aikaci ba, ya zo ya rinƙa sa kaso 1 bisa 40, wato 2.5% na albashin shi a cikin wannan asusu.
To. Haka.
Shi wannan kwandon asusu da aka yi, to in kuɗi sun taru sai duk wanda ke son bashi cikin waɗanda ke ba da su shiga asusun su zo a ba su bashi masu ƙarancin kuɗi kuma ya biya cikin sauƙi.
Haka. To.
Wato ya biya cikin shekara 1 har zuwa 30. Wanda dai ya fara aiki kaga shekara 30 ne zuwa 35 ya aje aiki.
Haka.
So duk ran da ka nemi wannan bashi za a baka bashi ne a ƙila ta ga cewa za a rinƙa cire ɗaya bisa ukun albashinka har watannin da suka rage maka a zamanka a wannan ma'aikata ko kuma aikinka, a ga nawa za ka iya samu.
To. Haka.
To sai a ɗauka a baka sai ka je ka sayi muhalli. Haka aka ƙirƙiro wannan.
To.
Kuma a 6% ake ba da shi. Wanda in ka je commercial banks za ka ga cewa ba su taɓa baka bashi a ƙasa da 20%.
To, ku kuma kuna bayar a kaso 6 kawai.
Kaso 6 muke ba da.
Haka.
Sannan ba bankin da zai baka bashi ya ce ka biya shekara fiye da 5. To mu za mu baka daga ɗaya shekara 30.
To, lalle.
Yanzu ma da shugaban ƙasar Najeriya na yanzu ya ƙara ma malamai na makarantar firamare da sakandare ya ce masa har su kai 35.
Haka. Haka yake.
So kaga har zuwa 35.
To.
Alƙalai ma 35, su ma academicians 35.
Haka.
So ka ji dalilin ƙirƙiro wannan asusu.
To.
1992 aka fara shi. Ni sanda muka zo 2017 na zo. To cikin shekara 25 na kafa bankin, abin da bankin ya tara biliyan 232.
Haka. Biliyan 232.
Da 32, wato naira miliyan 2,232 Su aka tara cikin shekara 25 na kafa bankin.
Haka. To, haka.
So sadda na zo na tarar da wannan abin shi aka tara, na ga gaskiya ya yi kaɗan a ce jama'a su za su yi amfana da shi. Cikin shekara 5 ɗin zamana a wannan bankin na tara biliyan 300.
Wai, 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 wai.
So ka ya linka shi.
Ninkin ba ninkin ba ninki. Ba adadi ma.
Eh, ta yanda muka yi ko sai muka ga cewa duk mutane ai sun ɗauka wannan kuɗin da ake tarawa, ai sun ɗauka cewa sai ma'aikatan gwamnati.
Haka.
Sai muka ce a'a, ba constitution na ƙasa ko kuma act da aka yi establishing ɗinta ba ta ce ma'aikacin gwamnati ba kawai.
To.
Domin ma'aikatan gwamnati ai ba su kaɗai ne 'yan Najeriya ba. Sai muka diba act muka ga cewa aka ce aka yi all Nigerians, all Nigerians wanda ya kai shekara duk 'yan Najeriya su rinƙa ba da wannan kaso 1 bisa 40.
To, to duka 'yan Najeriya. Haka.
Ya za ka gane albashinka ko da ba ka aikin gwamnati ai za ka san me kake samu a sati.
Gaskiya ne, gaskiya.
In ka san me kake samu a sati sau huɗun shi shine a wata. To wannan shine aka ce a rinƙa tara, ka rinƙa ba da ka ƙiyasta ka ba da.
Haka ne.
Ba don komai ba don amfanin kanka.
Gaskiya.
Ran da ka tashi neman bashin ko gyaran gida ko gina gida ko sayen gida ko hayar gida, to duk za mu ɗauka kuɗi mu ba ka.
Haka. Haka. To.
Daidai ƙarfinka. In kana ɗaukar 30,000 a wata kuma kana da shekara 10 ya rage maka, to sai mu ƙiyasta in mun baka bashi za ka ci gaba dai da biyan ɗaya bisa arba'in na dubu 30,000 duk wata.
Haka. Haka.
Sannan duk ranar da ka nemi bashi za ka zo sai mu ƙiyasta ɗaya bisa ukun albashinka kamar 10,000 kenan ko cikin 30.
Haka.
Eh, 30, 10,000 sau 12, 120,000.
Haka. To.
Sau shekara 10 ka ga za ka samu 1.2 million.
Haka, haka.
To shine daidai abin da za ka iya samu.
To haka yake gaskiya ne.
Eh, sai ka biya kuma cikin wannan shekara 10 da ta rage maka.
To.
Wannan shine abu na farko kenan.
Mm.
To.
To da muka yi haka, yin haka da 'yan Najeriya da suka shigo, kaga dole asusun ya bunƙasa.
Dole dole, gaskiya ne.
Bunƙasa asusun, sai muka ga cewa ya kamata mu ƙirƙiro da wasu kalolin basussuka wanda zai amfani 'yan Najeriya. Sannan na biyu shine duk wanda ke sa asusu cikin wannan banki, to yana da duk ranar da ya aje aiki ko ranar da ya rasa aikin shi ko kuma ranar da ya samu wata nakasa wanda ba za ta isa ya ci gaba da aiki ba, to za a maida mai kuɗin shi duk da ya tara wannan asusun da yake shiga. Cikin shekara 25 na kawo banki, kan mu zo mun tarar da an biya biliyan 10. Yanzu in gaya maka, cikin shekara 5 mun biya mutane biliyan 40 kuɗin su. Mun biya naira biliyan 40.
Shi ma dai ninkin ba ninki.
Ninkin ba ninki. A da
Wato da kenan mutane suna ta bibiyan a biya su, an kasa biyan su.
An kasa biyan su. Wasu har su ta bi su gaji su watsas, wasu ma ba su san ma in sun aje aikin za a maido musu kuɗin su ba, sai su ɗauka kamar NHIS ne ko kuma wani deduction, compulsory deduction.
Haka haka.
To wannan muka yi ta yi. Abinda kuma muka yi, sai muka lura da cewa duk wanda suka yarda suka kai a jihohi, ofisoshinmu na jihohi, na ake jibge wa'annan takardu. Ko a sai su tattaro, sai su turo head office nan, kuma head office aiki yayi yawa, sai a jibge su. To da na zo na ce da a kwashe su, kowace jiha a maida mata
takardunta, haka.
Ta yi processing cikin wata ɗaya. Duk wata ka yi processing zuwa kaza ka turo mana.
Ko kuma za ku biya.
Za mu biya. Ina tabbatar ma babu wani office cikin 36 da muke da su a jihohin nan, 36 da ke da sauran wani refund da ke ƙasa da sati 2 da zuwan shi. Duk wanda aka yi ma refund, cikin sati 2 za mu ce ka tauri ka yi processing ka turo mana domin mu biya. So wannan ya sa 'yan Najeriya sun ga amfanin shiga asusu.
Sun kuma ƙara yadda da ku.
Sun ƙara yadda da mu, ana ta biya. To ga mun tara kuɗi, sai muka tunanin to wace hanyoyi za mu bi. Akwai wannan home renovation loan, shine bashin gyaran gida. Naira miliyan 1 ne, sai a ɗauka cewa miliyan 1 ai kuɗi kaɗan ne. Kuɗi kaɗan ne ga wanda ke birni ko karkara, amma wanda ke karkara kuɗin nan za su ishe shi ya sai fili 200,000, ya kuma gina gida 600,000 ko bakwai ko takwas.
Wanda ke haka. Wannan haka yake, gaskiya ne.
Wata sa'a ya samu rara.
Gaskiya ne.
Kaga ya dai samu muhalli. Muhalli ai ba dole sai ginin
Bulo da bulo ba, da siminti.
bulo da tiles da granite da sauransu.
Gaskiya ne. Ko na ƙasa ne, muhalli ne.
Gina daidai ginin da zai ishe ka kai da iyalanka ku zanna ku samu walwala.
Gaskiya ne. Kowa da dai ƙarfinsa, gaskiya ne.
Gidanka ne, ba wani matsatsi, ba kuma wani magana kuɗin haya.
Gaskiya.
To da yawa mutanenmu sun amfana da wannan bashi. Sannan muka lura da cewa babu matsatsi wajen ansar bashin. Wato a ce sai ka kawo kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. A'a, abin da kawai ake so in kana aiki, to ka tabbatar ma'aikatarka ta san za ka ci wannan bashi. Kuma ta rubuto takarda cewa eh, ma'aikacinmu ya so zai ci bashi, kuma mun alƙawari duk wata za mu cire ɗaya bisa uku albashin shi mu turo mu biya ku har ya biya wannan bashi.
Haka haka. To shine kawai tsari.
Shi ne kawai ake tsari. Sai ka samu guarantor wanda zai ce eh, ni ɗan uwan shi ne, kuma ko ni abokin shi ne, ko ni aminin shi ne, na yarda, eh, zan tsaya mashi.
Haka. Ko da ta kwaɓe.
Ko da ta kwaɓe. Wannan shi ne. Sannan ka biya cikin shekara 5 shi wannan home renovation loan.
To.
To ya Ya taimaka ma al'ummar Najeriya da yawa.
Da gyaran gida kenan.
Yanda a zuwa na mutum 2,500 suka amfana a bashi duk Najeriya.
To alhamdulillah.
A halin yanzu mutum 75,000, 75,000 sun amfana da wannan bashi.
75,000.
75,000.
Wato dai komai ka ninninka. To me sirrin wannan, yallaɓai?
To sirrin dai shine na farko ka enlightening mutane.
Ka wayar wa mutane da kai.
Ka wayar wa mutane kai cewa ga yanda yake. Sannan ka rage wasu ƙa'idojin da ba su ma dace ba, yanda zai hana wani ya shiga. Sannan ka rinka sauraron al'umma, ka ji shin wace matsala ce take hana su shiga wannan tsari naku. In mai yiwuwa ne, sai a janye wannan matsala. Zai zamanto zai taimaka ma al'umma.
Haka haka.
Wata sa'a samun form ɗin shi ke da wahala. Sai muka ce duk wata ma'aikata, head of service, ba dai shine shugaban ma'aikata na jiha ba?
Haka.
To duk shekara za mu ɗauki forms ɗin nan mu ba shugaban ma'aikata. Gashi ka ba ma'aikatanka. Za mu ɗauka mu ba ƙungiyar ƙwadago. Gashi ku ba sauran membobinku. Za mu ba NUJ, za mu ba NUT, za mu ba NULGE. Sannan kuma za mu ba 'yan cooperatives masu zaman kansu. Kuma ga forms ku cika ku yi. So wannan shine na farko da muka ƙirƙiro. Sannan na biyu sai bashin gina gidaje.
Na'am.
Na sayen gida. Kaga wannan na gyaran gida ne.
Na gyaran gida ne.
Sai bashin ka gina gidanka.
Haka.
Sadda muka zo babu shi. Sai muka ce ai ya kamata wani in yana da filin shi kuma filin nan yana da C of O, to ya zama wajibi ya zo bankin mu Da zanen gidan shi, da CFO ɗin shi, da estimate ɗin da zai gina gida. Ya kai branch ɗin da wannan fili yake. Branch su je su diba, su tattaro takardu su kawo mana, sai mu baka kuɗin gina wannan gida in dai daidai albashinka da zai iya biya har ka biya. To za mu baka kuɗin kuma ka gina cikin shekara ɗaya. In ka gama ginin, sai ka gama, sannan sai mu fara deduction 30 30% har ka biya gidanka wanda zai gina kenan.
Da kyau. Haka.
Da babu shi. Akwai kuma na sayan gida. Shi na sayan gida akwai shi, shi kaɗai ne ma ya fi abin ga. Amma sai kana da certificate, sai za a iya sayan ma gida in gidan nan yana da certificate. Sai kuma ba za ka zo directly wajen mu ka saya ba. Sai dai ka je wajen bankunan nan da ake cewa primary mortgage banks. Su wa'annan primary mortgage banks ai gwamnati ta ƙirƙiro su.
Ta jiha kenan ko ta tarayya?
A ta tarayya.
To na'am, haka.
Ita ta ƙirƙiro su, ta ce masu zaman kansu ne. Masu attajirai su kafa wa'annan bankunan PMB, primary mortgage banks. So da duk mai son bashin Federal Mortgage Bank ko na NHF, to ya zo wajen su ya ba su takardun shi, su kuma su tabbatar ya cancanta, sai su turo mana. Sai mu ɗauki kuɗin mu sai mu ba primary mortgage bank, sai ta je ta biya maka gidanka. In ta biya, sai ka rinƙa biyan wannan primary mortgage bank. Abin da ya sa ko a da kamin 1992 sai aka ga da in ana zuwa directly ga Federal Mortgage Bank ana ansan bashi su gina gida, yawancin ma'aikatan gwamnati sai su ce ɗauka ai kuɗin gwamnati ne, sai su ƙi biya. To sai aka ƙirƙiro wannan primary mortgage bank. Primary mortgage bank dai su muka ba bashi, su kuma su suka baka bashi.
Su ko dole 'yan kasuwa ne.
'Yan kasuwa ne. Kaga dole su bi ka ka biya su bashin su.
Za su bibiya. Gaskiya ne.
Mu kuma dole mu bi su su biya mu bashin ko a soke license su.
Haka sosai kuwa. Haka.
So wannan shi aka yi. To amma zuwa na tarar da akwai bottlenecks ko challenges, matsaloli da yawa da suke hana mutane samun wannan bashi. An ce kamun a baka bashi ƙasa da miliyan 5 sai ka biya 10%. Miliyan 5 zuwa miliyan 10 sai ka biya 20% equity. Miliyan 10 zuwa miliyan 15 sai ka biya 30% equity. So in kana neman gidan miliyan 11 sai ka biya 30% of 11 million.
Kusan miliyan uku kenan.
Ya zama miliyan uku da dubu ɗari uku.
Haka.
To wa zai iya samun wannan kuɗi? In har yana da wannan miliyan 3, me zai hana kawai ya ci gaba da ginin shi? Ya tsaya inda ya tsaya kuma daga baya ya samu.
Lallai kuwa. To haka, gaskiya ne.
Sai muka cire wannan shinge muka maida shi 10% daga miliyan 5 abin da ya kai 15 kawai za ka biya.
To. Kaga an rage kusan kaso 20 kenan.
Eh, duk wanda yake ko ƙasa da miliyan 5 ba za ka biya equity ba.
To.
0% equity.
Da kyau.
In ka ga gida kana buƙata yana da takardun shi, ka samu ya baka allocation, sai ka kai ma primary mortgage bank, sai su tattaro takardun ka sai su turo mana, sai mu ba su kuɗin sai su biya ma, sai a fara deduction ƙarshen wata. Ka ji yanda abun yake.
Lalle wannan kawai babbar hikima ce musamman rage wannan percentage da aka yi, eh, tabbas.
San percentage ɗin. Eh. To duk da haka, duk da mun rage wannan percentage ɗin, sai muka ga lura da cewa akwai waɗanda ma wannan 10% ɗin ma ba su iya biya.
A'a, to.
To muna da wani tsari na gidajen da mu muke ginawa mortgage bank mu ba developers bashi su gina gidaje masu sauƙin kuɗi.
To.
Za mu zo kan shi. To wa'annan gidaje sai muka ce bari mu rinƙa yin su rent to own. Su rent to own babu ma magana wai wannan equity ɗin. In dai ka ga gida na Federal Mortgage Bank wanda ta ba da aka bashi wani magini ya gina rukunan gidaje.
Haka.
To ka je ofishin mu ka ce na ga gida wuri kaza mai kama kaza mai ɗakuna kaza ina so a sai mani ko kuma a bani tunda gidajen mortgage bank ne. To sai ya zamanto an baka rent to own. Form kawai za a baka cika, in ka cika sai ka zo ka biya 100,000 na processing fees.
To.
Da an turo mana sai a zo a baka makulli, sai ka shiga gidan kana haya.
To.
Ka rinƙa biyan kuɗin haya ko a wata ko a quarterly ko a shekara, duk yanda dai yayi maka.
To. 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 Haka.
Amma za ka ga the same kuɗi ne da za ka rinƙa biya a mortgage ɗin nan, amma nan rent to own ne.
Haka.
Amma an sauƙaƙa maka samun gidan ba sai ka bi ta hanyar mortgage bank.
Gaskiya ne, mallakinka ne a zuciyarka ka sani.
Eh, za ka yi ta biya rent to own kenan.
To. Haka. To rent on.
So, eh, so ka, eh, kama mallaka
Wato ka biya kuɗin hayan amma kana mallaka. Eh, ba kamar normal haya da aka sani kana biya kuma dai duk ran da maigida ma ya zo zai iya korar mutum ciki.
kamar normal za ka tashi. Ƙwarai ma kuwa.
To haka.
Yauwa to shi wannan shi ma mun ƙirƙiro shi lokacin mu aka fara yin shi.
To.
To sannan sai kamar yadda na faɗa akwai gidaje, akwai bashin da muke ba masu magina cewa su zo su gina rukunan gidaje.
Na'am.
Akwai wanda zai zamanto babban magini ne kuma yana da fili, ya samu fili isasshe ko ya ansa wajen gwamnati, sai ya zanen gidaje da ɗaki biyu, ɗaki uku, ɗaki ɗaya, duk yanda ya dace.
Haka.
Sai ya samo off-takers sai ya kawo mana, sai mu bashi sai ya gina.
Mun ƙirƙiro wani abu da ake cewa Cooperative Housing Development Loan. Ƙungiyoyin sa kai ko ƙungiyoyin haɗaka, cooperative society. Misali, ma'aikatar ku Sunna TV wataƙila tana da cooperative society, ko wata ma'aikata, ko wasu ƙungiya na masu gyaran kanikawa wanda ba aikin gwamnati suke ba. To in dai suna da wannan cooperative society, to su nemi fili ko gwamnan sai ya ba su ko wani.
Ƙungiyar,
Sannan su yi zanen gidaje daidai ƙarfinsu. Ya za a gane daidai ƙarfinka? Shine a diba wannan a ga 1/3 albashin shi sau watannin da zai aje aiki ko zai kai shekara 60 kaza ne. Na wannan zai fi na wannan. Wanda ya fi sai a bashi ɗaki uku, wannan ko sai a bashi ɗaki biyu. Daidai wannan.
Kowa dai ƙarfinsa.
Eh, to sai mu ba da bashi ga cooperative society tare da developer, sai su gina. Da sun gama gina wannan rukunin gidaje, to sai su kawo mana masu buƙata cikin wannan society ɗin nasu. Wane ɗaki biyu ne, wane ɗaki uku ne, kuma mun diba mun gani. To in ya zo za mu iya mai rent to own mu bashi, ko kuma in ba rent to own yake so ba, ya bi ta hanyar primary mortgage bank. Ga gidan mortgage ba na gani, sai su yi packaging su kawo mana, sai a sai mashi. Wannan shi ake kira Cooperative Housing Development Loan, wanda ya yi nisa sosai. A duka wannan basuka za ka ga cewa Allah ya taimake mu mun yi abubuwa masu dama. Yanzu mun ba cooperative society sun kai kusan 200 a Najeriya.
Wayanda ba ma'aikatan gwamnati ba.
Ma'aikatan gwamnati ba. Da yawan su ma'aikatan health workers su zo, ma'aikatan wata ministry su zo, duk sai mu ba su su gina waɗannan rukunin gidaje, kuma mu create mortgage tsakanin mu da su, su ci gaba da gini. Wannan shi muke, shi ake ta yi da sauran kuma ayyuka da muka.